Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shi ne bidiyon mu kashi na biyu a inda muke ganin yadda za mu iya amfani da shi wannan PowerPoint mu yi making presentation namu yanda ya dace ethically kuma. So a bidiyon mu na farko dai mun ɗan duba abubuwan da suke ƙarƙashin home tab, inda muka duba yanda za ka yi copying, ka yi pasting, yanda za ka saka new slide, slide ɗin ya za ka yi selecting layout nashi da kake so, yanda za ka yi selecting font sizes da font shapes da dai sauransu. Kuma a cikin akwai shape. So misali yanzu wannan za ka iya ɗaukan any shape da kake so, misali sai ka ja shi akan rubutun da kake so, so zai fito haka. So idan kana so rubutun ya zama visible, so za ka iya ka yi right click sai ka yi sending nashi back, ka ga rubutun ya fito. So a nan kuma za ka iya canja mishi kala. In ka shiga format, za ka shiga nan, so za ka ga za ka iya ka ba shi wani kaloli dai ga su nan, sai wanda ka ga ya ma kyau. Misali bari mu ɗauki shi wannan kalan. So shapes ɗin ga su nan dai, kuma za ka iya samun su a cikin insert ma, ga shi nan ka je insert suna nan, shape ne. So misali za ka iya ɗaukan ko wannan circular ɗin, misali kana so ka saka wani important point naka a nan, za ka yi haka. So shi ma the same thing, za ka iya ka canja shape ko ma dai me kake so za ka iya ka canja. So yanzu in kana so ka yi rubutu a cikin nan, so za ka yi clicking akan wannan shi wannan art ɗin ne, to sai ka yi dragging nashi inda kake so rubutun ya yi covering. Misali a nan ko za mu iya mu saka misali ko wani aircraft ko wani abu haka. So za ka iya ka canja rubutun style da kake so. Misali mu ɗauke shi haka, za ka iya canja mishi font size haka, kalan ma za ka iya canjawa ka zaɓi wanda zai dace da wannan abun da ka yi ɗin. Ja ne ko any kala dai da kake so, za ka iya ka maida shi ya koma duk wani dai da kake so. Ga su nan dai shapes ɗin kala-kala da kake so a under insert ɗin za ka iya ka yi amfani da su. Ga su nan kala da yawa ne da za ka yi looping abu ko kuma ka nuna direction ɗin yanda point naka suke tafiya, maybe daga wannan zuwa wannan. Za ka iya zana abubuwa dai da yawa, ba abin da ba za ka yi ba da shi. So yanzu misali next wannan namu shi ne design. So dama design ɗin a wancan bidiyon mun yi covering, mun nuna yanda za ka yi selecting ɗin design na shi wannan slide ɗin naka, da kuma in ba ka son shi za ka iya ka je ka yi customizing naka kamar yadda muka yi a wancan bidiyon. Kuma akwai ma a bidiyon gaba za mu ga yanda za ka yi amfani da slide master ka yi designing ɗin wa'annan layout ɗin naka yanda kake so. So the next abu shi ne transition. Transition za ka yi amfani da shi ne idan kana da slide naka a more than two, maybe kana da slide da yawa, so kana so idan wannan slide na farko ya ƙare, ya na biyu zai shigo. Misali wannan ne slide ɗin, sai ka yi right clicking, maybe mu yi duplicating nashi. So yanzu muna so mu ga mu sa transition a slide two. Misali mu saka push. So ga shi yanda zai yi. So misali in ka zo wajen slide show ka saka from beginning, so ka ga wannan shi ne first slide namu. Ka ga in ka zo wajen second slide ɗin, ka ga yanda zai zo. So misali idan kuma kana so ka cire wannan transition ɗin, so in kana kan shi za ka yi clicking none. To yanzu ka ga kenan ya riga ya fita. So in ka zo wannan slide from beginning ɗin, ka gani ba zai nuna ma wani wannan ba. So amma ya kamata ka saka dai wanda zai iya ma amfani, amma kar ka sa wanda zai zama kamar irin wasan yara haka, ya maida abun naka kaman irin dai wani abu. Kar ka sa dai wanda is too fancy ko wani abu haka. Ka dai sa wanda is simple kawai ka yi presentation naka ka tafi. So bari mu bar shi akan shi wannan ɗin. So next important abu shi ne wannan shi wannan animations. So shi wannan yana da amfani gaskiya sosai, saboda shi wannan shi zai iya tafiya da flow na presentation naka. Misali yanzu ka ga wannan slide ne, ga su nan ka gan su point da yawa ne a ciki, ga heading, ga type of shi wannan abu, akwai natural, akwai semi natural, akwai kuma artificial. So yanzu in ka zuba mutum abu haka, karatun ma sai ya ba shi wahala. So akwai hanyoyi da yawa da za ka iya ka yi shi Kuma ka jawo hankalin shi. Yanzu a wannan guda biyun bari mu gwada misali hanyoyi kala-kala. Yanzu kamar yanzu wannan already mun riga mun saka wannan. So misali sai ka yi clicking akan wannan. So ya nuna transition ɗin ya shiga kenan. So shi ma haka wannan rubutun da yake ciki za ka iya ka sa mishi transition. Za ka ga transition suna zuwa da number. So yanzu wannan ya nuna wannan box da muka yi shi zai fara zuwa, followed by wannan. Misali yanzu shi wannan natural harbour, shi ma muka yi highlighting nashi, sai mu sa mishi ya zama under one wannan. So shi ma yanzu misali wannan muka yi highlighting nashi, content na shi natural ɗin, shi ma mu sa mishi wani kala daban. So shi ma misali wannan, shi ma muka yi highlighting na shi semi wannan ɗin. So shi ma mu sa mishi dai wani kala daban. So maybe shi ma wannan bayanin nashi, so shi ma mu sa mishi. Ga su nan dai, in ka shiga akwai kala da yawa, you can za ka iya zaɓa, amma dai ka zaɓi wanda zai zama bai maida aikin naka ya zama kaman wasan yara ba. Kawai dai ya maida aikin naka ya zama kana trying ka yi capturing ɗin attention ɗin mutane. To yanzu misali in ka tashi presentation, ga yanda yanayin wannan abun zai zama. So yanzu in ka saka misali from beginning, ka ga wannan ɗin zai baka, ka gani yanda za su zo. So ga bayanin wannan, kana kammalawa wannan zai shigo ka yi bayanin wannan, kana kammalawa wannan zai shigo ka yi bayanin wannan. So ka ga wannan second one ɗin da yake ba mu saka komai ba, so ka ga yanda yake. Alternatively, bari mu canja wani style a na biyu. Maybe za mu iya highlighting first one ɗin da shi da content ɗin shi under shi wannan animation ɗin, sai mu sa mishi wani kala ɗaya. So shi ma wannan na biyu sai mu yi highlighting nashi da shi da content ɗin shi, shi ma sai mu sa mishi wani kala ɗaya. So shi ma wannan sai mu sa mishi da shi da content ɗin shi, shi ma sai mu sa mishi fly in. Yanzu dai ka ga wannan the same slides ne iri ɗaya, amma kuma yanayin presentation namu zai bambanta. Yanzu a presenter na farko, ka ga in yayi haka abubuwan da zai fara zuwa, natural ɗin zai zo ga bayanin shi, semi natural ɗin zai zo ga bayanin shi, shi wannan ma zai zo ga bayanin shi. So misali shi kuma second wannan, ka ga yanda abun zai fito. So wannan ka ga ya fito da bayanin shi, wannan ya fito da bayanin shi. So haka dai za ka iya yin abu kala kala. So insha Allah wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. A bidiyon mu na gaba za mu ƙara duba yanda za ka ci gaba da kawo irin waɗannan abubuwan da kake so ka yi su kala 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 dai. Za mu yi kamar misali kala huɗu, biyar don mutane su ga yanda za ka yi abun ka capturing ɗin attention ɗin su wannan audience ɗin. Assalamu alaikum warahmatullah.